Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Zaune take akan kujerar da ya kasance mazauninta na dindindin a cikin ajin nasu. Yayin da ta kwantar da kanta akan tebur ɗin da ke gabanta, sai faman ciccije bakinta take yi, sakamakon mararta take jin tana ƙara ɗaure mata, kamar yadda ta saba mata a duk sanda lokacin al'adarta ya zo. Kwata-kwata bata yi zaton zuwan nasa a wannan lokacin ba, domin lissafinta ko zai zo mata sai sati na gaba. Don haka bata fito da shiri kamar yadda saba shirya wa zuwan bakon nata ba. Don hatta da pad da take yawo da shi a duk sa'ilin take tsammanin zuwan period ɗin nata, yawancin lokuta akwai a cikin jakarta, amma yau bata da ko ɗaya a cikin jakar nata. Gashi a hankali maimakon ciwon ya ragu sai karuwa take jin yana yi, alhali lafiyar ta kalau ta fito daga gida. Agogon hannunta ta kalla, sai dai har lokacin akwai sauran lokaci, akalla kusan awa 3 kafin lokacin tashin su zuwa gida. Ta sani sarai ba lallai ta iya jure zafin ciwon zuwa anjima ba. Gashi daga Jamila har Maryam ba sa ajin, dan a cikinsu ita kaɗai ce ke science. Amina Muktar, malamin chemistry ɗinsu, ya kira sunanta. Bata iya amsawa ba illa ɗago kanta da ta yi ta kalle shi da idanuwanta da suka fara yin ja, alamun da ke tabbatar da cewa akwai abin da ke damunta. "Are you alright?" ya tambaya. Bata iya amsa masa da baki ba, illa girgiza kanta da ta yi kawai ta ƙara mai da kan nata. To shi ma dai ganin cewa idan ma ciwo take, ai ta san inda za ta je ta amshi magani, yasa bai ƙara bi ta kanta ba. Har ya gama koyarwarsa ya fice a cikin class ɗin. Sakina ce ta baro seat ɗinta zuwa na seminal ɗin. Dan tuntun take lura da ita, ta tabbatar da wuya idan ba ciwon cikinta na fama ba ne ya tasar mata. "Minal, ya kamata ki tashi ki je gida fa tun kafin ki galabaita. Mu je in raka ki ki ɗauki permission, dan na san ba za ki iya jure har lokacin tashi ba. Kira min su Maryam," in ji Minal ɗin. "A'a, tashi dai ki gani in kama ki." Ta furta hakan a yayin da ta miƙa hannu ta ɗauko jakar Minal ɗin na makaranta da ke gefe. Sauran 'yan ajin ne suka taso, kowa na tambayar menene ya samu Minal ɗin. Ita dai Sakina ba ta da lafiya kawai ta iya ce musu. "To mu kai ta clinic mana," cewar ɗaya daga cikin ɗaliban, yayin da sauran sai faman sannu suke mata da addu'ar samun lafiya. Da ƙyar ta samu ta iya miƙewa bayan Sakina da wata yarinya sun tallafo ta. "Kar ku kai ni clinic, gida zan je." Ta samu ta iya fartawa da ƙyar, don zuwa lokacin dauriya kawai take yi, amma gaba ɗaya ji take yi kamar ana sanya igiya ana ɗaure mata marar tata tsabagen yadda take jin ciwon. Ba fa ƙaramin dauriya take yi ba wajen hana kanta kuka a halin da take ciki. Dauriya na duniya ta aro ta ɗaura wa kanta gudun kar ta yi kuka da ihu a gaban 'yan ajinsu su raina ta. Illa dai matsar hawaye kawai da take yi, su kuma suna ƙare mata sannu. A haka har suka samu suka ƙarasa staff room domin ɗaukar permission. Anta Hajara, ɗaya daga cikin malaman su mata kawai suka samu a wajen, tana yin marking ɗin wasu littattafai. Da kulawa ta ɗago tana kallon su, ganin kusan gaba ɗaya 'yan ajin ne suka rako Minal ɗin. "Lafiya? Menene ya same ta?" Ta tambaya a yayin da ta bar abin da take yi ta taso zuwa inda suke rirriƙe da Aminatin da take ƙoƙarin dukawa a ƙasa. "Lukman, kira Malam Sa'idu ya zo a wuce da ita gida." A tsinke su Maryam suka shigo ofis ɗin. "Minal, menene ya same ki? Ciwon cikin ne ya tashi?" Suka tambaya duk sun gigice, don su ga ne ba jiyau ba na irin yadda take wahala da ciwon maranta duk wata. "Anta Hajara, kin kira momi ne?" Maryam ta tambaya. "Ban kira kowa ba, na dai tura Lukman ya kira Malam Sa'idu sai ya kai ta gida." Wayarta da ke gefe ta ɗauko don ya kamata ta tambayi maman Aminatin ta ji ko za a wuce da Aminan asibiti ne. Sai dai kuma kira uku ta yi mata, amma duk kiran ba su je ba. "Ban samu mamanta a waya ba." Maryam ce ta ce, "To tunda ba a same ta ba, a kai Minal ɗin gida kawai." Lukman ne ya shigo, Malam Sa'idu biye da shi a baya. "Ku fito da ita, ko kuma ku koma class," ya faɗa a yayin da ya juya zuwa inda motarsa ke ajiye. Fita sauran ɗaliban suka yi bayan sun mata fatan samun lafiya, su kuma su Jamila da Anta Hajara suka kama Minal ɗin. Da zuwa lokacin ko iya miƙewa ba ta yi, balle har ta tsaya akan ƙafafuwanta. Haka dai suka tallafe ta zuwa cikin motar. Aiko dai uwar malam kamar jira take yi a shigar da ita cikin motar. Dan tun ba su bar cikin makarantar ba ta fara ihun kuka tana tamarmasa a jikin su Maryam kamar wata mai naƙuda. Faɗi take tana ƙarawa cikin ihun kuka, "Wayyo Allah cikinta." Tun tana kiran ciki har ta koma faɗin "Wayyo Allah marar ta zai balle, shikenan mutuwa za ta yi." Haka dai ta dinga sumbatu barkatai, dan dama haka yake mata gaba ɗaya idan ciwon ya taso sai ta fice a hayyacinta ta yi ta surutai marasa kan gado. Tun su Jamila na mata sannu har su ma dai ganin wahalar take sha yasa suka fashe da kuka suna kwantar mata da hankalin cewa ba za ta mutu ba, za ta samu sauƙi.
Gaba ɗaya haka suka cika motar da ihun kukansu yanda ka san duka su ukun ne masu ciwon. Don Allah ne ku yi min shiru 'yan rainin wayo, kawai ku bar ni in yi kuka na. Kun zo kuna ta cika min kunne da naku ihun kukan. Ko uban wa ya ce muku naku kukan zai rage min ciwon nawa? Wayyo Allah baba malam, dan Allah direba ka tuka motar nan da sauri kafin mala'ikun mutuwa su ƙaraso. Tana damƙe da maran nata fa, amma sai gashi tana buɗe ƙofofin hanci tana shishine shishine. Ba ku ji ƙamshin turaren almuski ba? Allah kuwa suna kusa da motar nan. Ni ka yi sauri ka kai ni gida direba, ina jin ina gab da suma. Saura fa kaɗan in some, kar ku bar ni in some. Wallahi suma ƙanan mutuwa ne, ka ƙara gudu kar su ƙaraso su ɗauki raina, ban roƙi 'yan gidanmu gafara ba. Kun ga fa ƙananan yaran da ke gidanmu dukansu nake yi idan sun min laifi, kar fa ya zo a ce wata rana sun min Allah ya isa a bayan idona. Ƙara fashewa ta yi da kuka, wayyo Allah ni Aminatu, ashe mutuwa ta a kusa yake, shi yasa kwana biyu nake ta mafarkan koraye da fararen furanni. Cikin kuka sosai sakamakon maran nata da ta ƙara murɗa mata ta ci gaba da cewa, Allah sarki ne, ashe mutuwa zan yi tun ban gama sakandare ba. Jama'a idan na mutu wa zai gina wa malam gida a Abuja? Wayyo Allah zan mutu ko Saudiya ban je ba, ban je hajji ba balle Umara, ban je na ziyarci Ka'aba ba balle har in taka Madina. Hajiya Inna ke kika ce wannan shekarar da ni zaki in yi Umara in zaki dubo Abba Ahmad. Wayyo Allah zinare ta da na aje sai da sallah zan saka. Cikin shashshekar kuka Maryam ta ce, Minal ki yi shiru don Allah. Kin ce mu daina kuka dan ba zai rage miki ciwo ba, amma ke kuma baki daina naki kukan ba. Bayan kuma kin san naki kukan ne ke janyowa muna yin kuka, dan Allah ki daina surutan nan babu kyau kin ji kawai ki yi addu'a. Sai ta ja majina sanan ta tsaida kallanta inda Milat ɗin take. Ita ma fuskar ta yi jagab da hawaye tana kwaɓe fuska ta ce, Besti kina jin ta ko zagi na fa take yi da wayo. So take ta ce na fiye raki kuma wallahi ba raki ba ne sosai mara take min ciwo fa. Sa hannu ki jiyan da fatar wajen ta yi zafi. Waye ma sani ko gobara ce ta kama a ciki. Kamo hannun Mila ta yi ta kai kan marar nata ta matse ta ce ki danna min don Allah kar ya fashe. Kafin su isa gida gaba ɗaya ta gama fita a hayyacinta har cikin farfajiyar gidan Malam Sa'idu ya shigar da motar. Da yake ranar aiki ne kuma gaba ɗaya yaran gidan suna makaranta. Hakan ya sa ko da ya baro harabar gidan kashe motar ya yi bayan ya faka, sannan ya juyo yana tambayar su Maryam cewa wanne ne sashen su Aminatun, wajen baba Malam za mu shigar da ita. Dan ɗazu da safe ta ce min momi ta je Kaduna kuma ta san bai isa a ce ta dawo ba. Allah da ikonsa suna shiga ciki sai ga shigowar sarki cikin gidan da alama ya zo yi wa malam sallama ne zai koma bakin aiki domin ko a shirye yake tsaf cikin kakinsa na aiki. Bai ma lura da su ba har sai da ya nemi gifta su. Dan ko da ya shigo ma waya ce a kunnensa. Sallama direban ya yi masa ya ce, Bawan Allah, na ce ko za ka taimaka na ga kamar cikin gidan za ka shiga. Amina Muktar ce ba ta da lafiya, ni ɗin malamin makarantarsu ne. Ya ƙarasa faɗa a yayin da ya miƙa wa sarki hannu domin su yi musabaha. Duk inda su Milat ke tsoronsa yau babu wannan batu. Dan suna ankarewa da shi a wajen tuni suka yi azamar fitowa daga motar. Ya sarki, don Allah ka taimake mu. Minal ce za ta mutu, zo ka gani ta daina motsi. Jan hannun Samila ta yi suka zagaya ta ɗaya gefen inda Maryam ke rungume da Minal ɗin da ta daina motsi zuwa lokacin sai faman jijjiga ta take yi tana faɗin ta tashi kar ta mutu ta bar su. Ita kuwa ta Hajara tsabar ruɗewa ya sa gaba ɗaya ta kasa aiwatar da komai. Zaune kawai take a cikin motar ita ma tana hawaye, don in ya tsayar rayuwarta bai taɓa ganin inda ciwon mara ke galabaitar da mace irin haka ba. Ashe haka wasu mata ke faman shan wahala, lallai duk macen da period ke zuwar mata ba tare da kowane kalan laulayi ba, ta ci gaba da miƙa godiyarta zuwa ga Ubangijin al'arshi. Ibrahim, Ibrahim, kai ƙwaro, wai kana cikin rijiya ne da baka jin kira? Da gudu ƙwaro ya shigo gidan, afuwa sarki. Bai tsaya sauraron abin da ƙwaro zai ce ba ya ce, kunna mota yanzun nan, shi kuma ya zura hannayensa cikin motar ya ɗauko Minal da bata san wainar da ake toyawa ba. Sai ga ta wata ‘yar tsurut a hannunsa. Kwala kiran sunan ƙwaro da ya yi da muryarsa da dama ko ya yi magana da ita nesa da shi ma yana iya ji, balle kuma yau da ya buɗe ta masha Allah. Wannan dalili ne ya sa tuni hankalin mutanen gidan ya dawo zuwa farfajiyar gidan domin ko ba a faɗa musu ba sun san muryar waye, amma muryar tasa kuma ƙarara ta nuna cewa ba lafiya ba.
Malam ne ya fara fitowa kafin sauran jama'ar gidan a daidai sanda sarki ya ciro Minal daga cikin motar Malam Sa'idu. Ba tare da ya tsaya yi wa kowa bayani ba, ya yi waje abinsa cike da zafin naman da aka san sojoji da shi. Su Milat suka rufa masa baya suna kuka. Anta Hajara ce ta fito daga cikin motar tana mai gabatar musu da kanta a matsayin malamar makarantar su Minal ɗin da kuma abin da ya samu Minal ɗin. Sannan ta miƙa wa 'yan gidan jakar Minal ɗin a lokacin da suke musu fatan Allah ya ba Minal ɗin lafiya, su kuma suka juya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ya faɗa a yayin da ya kai zaune a wata kujera. Allah kaɗai ya san yadda yake ji a lokacin nan. Malam, ai ba zama za ka yi ba, kamata ya mu bi bayan su. Baka ga yadda sarki ya fitar da ita ba ne ko motsi ba ta yi? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe yarinyar nan za ta huta da ciwon nan da yake neman zame mata tamkar mahaɗin rayuwa? A ce duk wata babu fashi sai ta yi shi, ta ƙarasa faɗa tana matsar ƙwalla, don wallahi ji take da tana da halin da za ta raba Aminatu da ciwon nan da tuni ta yi. Ɗagowa malam ya yi a zafafe yana mata wani irin kallo ya ce, "Oh, ke ma kin zama kamar yarinya kenan da zaki zo ki sa ni a gaba kina min kuka a gaban sarakanki?" Mai da dubansa yayi zuwa kan sauran jama'ar gidan da duk suka yi cirko-cirko. Ya san tabbas da baya gidan da tuni sun bi bayan sarki. Tsayuwar me kuke yi to? Ku koma ciki, zan bi bayan su yanzu. A'a malam, kar ka ce za ka yi tuƙi da kanka, bari dai a kira wani cikin yaran nan su zo su tuƙa ka. In ya so mu ma biyo bayan ku zuwa anjima kaji. Anti Murja da ta kara waya tana magana, ba su san kowa ta kira ba, bayan ta sauke wayar take cewa, na kira yayansu Sa'id zai zo yanzun nan, bari in ɗauko mayafi sai mu biyo ku a baya. Don Allah baba malam kar ka hana mu zuwa, ko mun zauna hankalinmu ba zai kwanta ba. Tana ƙarasa faɗin haka ta juya ɓangarenta tana goge hawaye, su ma sauran matan haka suka juya kowace jikinsu a mace. Ficewa baba malam ya yi zuwa waje don ya jira zuwan Sa'idu. A gefen sarki kuwa ko da ya fito waje ɗauke da Aminatu ya iske ƙwaro ya kunna motar, don haka bai ɓata lokaci ba ya shige gidan baya. Milat da Maryam da ke biye da shi a baya ne su ma suka buɗe gaban motar, duka su biyun suka shige a yayin da suka kasa ɗauke idanuwansu akan Minal, kuma har zuwa lokacin ba su bar kukan da suke yi ba. Wata uwar tsawa ya daka musu mai kaɗa hantar ciki wanda ya sa su shigewa cikin junansu suka ci kwaikwaye kansu. Tsawar da hatta ƙwaro da ke tuƙi sai da ya kusan sakin sitiyarin motar, ya ce idan ba za ku yi shiru ba ku fice in daina jin muryoyinku. Kai kuma malam kar ka mai da hankali akan tuƙin da kake yi. Ka dage ka watsar da mu, kaga sai mu yi mutuwar kasko tunda haka kake muradi. In kuma tuƙin ne ba za ka iya ba, kai ma ka fice, ni zan ja motar yanzu dan bana son shiririta. Aiko gumsu Milat suka yi, babu wacce ta ƙara yin koda nishe mai ƙarfi ne a cikinsu. Ina za mu nufa sarki? Ƙwaro ya tambaya a yayin da suka fice daga cikin layin suka nausa bakin titi. Asibitin Dr. Mubarak, ya bashi amsa a taƙaice. Ƙuri sarki ya kafe fuskar Minal da kallo a sansa na gano ko tana numfashi ko kuma numfashin nata ya ɗauke. Dan shi ma tsakaninsa da Allah ba zai so daga taimako 'yar mutane ta mace masa a cikin mota ba. Idan ma macewar za ta yi, gara ta bari ya miƙa ta hannun likitoci tukunna, dan ba zai yarda a tasa shi a bakin duniya ba. Wai Ibrahim, ba cewa ne ka ƙara gudun motar ba ne? Numfashin yarinyar nan fa ban ga yana fita da kyau ba, kar ta mace min a cikin mota. Mai da dubansa yayi inda su Milat suke rungume da juna. Ku faɗa min wai me ke damunta ne haka? Wani irin ciwo ne wannan? Ban ji jikinta yayi zafi ba, amma gashi sai zufa take haɗawa, ko dama haka take nata ciwon. To shi yanzu fi sabilillahi so yake su faɗa masa gaskiya ko ƙaƙa. Kai jama'a ina, ai gaskiyar nan kam ba ta faɗuwa a wannan lokacin. Dan ko tuntuɓan harshe suka yi suka ce wa sarki firar ke sa ta haka, lallai za a yi balbalin bala'i tsakaninsa da Minal idan ta farka. Yau su kam da kunya ta haifa, ina ma za su iya faɗa masa gaskiya. Don haka sai suka fara kallon kallo tsakaninsu, wannan na dungurin wannan, an rasa mai bashi amsa a cikinsu. Bakunan ku suna ciwo ne ko kuma wani sabon kalar iskanci ne ina magana kuna ƙyale ni? Ya tambaya a kausashe. Dama mu ma muna cafeteria ne aka ce mana wai Aminatu ba ta da lafiya. Suka haɗa baki wajen bashi amsa. Sai Maryam ce ta ƙara da cewa kuma wallahi mu ma ba mu san me ke damunta ba. Lafiya lau ta zo makaranta da safe. Har zuwa lokacin da aka yi break ba mu ga alamar ba ta da lafiya ba. Ko Jamila? Eh wallahi ko ni ban ga alamar ciwo a tare da ita ba. Sai dai dama tana yin irin wannan ciwon kuma baba malam ne ke mata addu'a, Momi Hauwa kuma ta bata magani. Sai suka sake fashewa da kuka, cikin kukan nasu suka ci gaba da faɗin wayyo Allah shikenan Minal za ta mutu ta bar su.
Sarki da kansa ya ciro ta daga cikin motar bayan sun isa cikin asibitin. Bai tsaya jiran wani abu ba, yayi cikin asibitin da ita ɗauke a hannunsa, su Maryam suka rufa masa baya. Ma'aikatan asibitin ne suka yi saurin taransa a ƙoƙarinsu na son su karɓe ta a hannunsa, sai dai bai ba su dama ba, ya ci gaba da kutsawa suna masa jagora har zuwa emergency, inda ya shimfiɗe ta ɗaya daga cikin gadajen da ke ɗakin, sannan ya juya ya fito domin ba su damar gudanar da aikinsu. Suko su Milat gaba ɗaya kasa zama suka yi, gashi kaf cikinsu babu mai waya a tare da ita. Dan dokar makarantar ne ba a yarda ɗalibai su je da waya, in ko ka je da ita har aka ƙwace to fa kai ka jiyo. Ƙwaro da ya biyo bayan su ne ganin su a tsatsaye cikin rashin sukuni ya sa shi umartar su akan su samu waje su zauna, yana mai ƙara kwantar musu da hankali akan za ta samu lafiya. Shiko sarki fitowarsa daga emergency ɗin ya yi daidai da ƙarar wayarsa da ke ɗauke da kira. Malam ya ambata a bayyane kafin ya amsa kiran. Sallama ya yi, a can ɓangaren malam ɗin yake tambayarsa cewa suna wani asibiti ne don gasa a hanyar zuwa. Malam, ai da baka yi wahalar fitowa ba, tunda ina tare da ita zan kula da komai da za a buƙata, don yanzu haka ma tana ciki ana duba ta. Na san insha Allah za ta samu lafiya ba da daɗewa ba. An gode da ƙoƙari Malam Sufyan, amma dai ba za a yi haka ba. Kai da kake kan hanyar komawa bakin aikinka, ya kuma za ka je asibiti ka tare da sunan kula da mara lafiya kamar ba dangi a gari eh? Ai ba zai yiwu kai kuma ka tauye naka aikin ba ko? Yanzu dai kuna wani asibitin ne dan ga nan tafa da Sa'id, muna asibitin Dr. Mubarak. Sarki ya amsa wa malam gami da yanke kiran. Ya so malam ya zauna ba sai ya ba kansa wahalar zuwa ba, domin dai ko zuwan yayi ba wani abu zai yi ba. Sai dai ya san malam ba zai taɓa iya zama a gida cikin kwanciyar hankali ba, alhali Aminatu na asibiti a kwance. Yarinya kamar ita kaɗai ce ɗiya a cikin dangi. Ba ɗauki mintoci ba su malam suka iso. Malam Sufyan, ai gara ku zo ku kama hanya ko kar ku yi dare. Duk da ka ce gobe jirgin hantsi zaka bi zuwa Lagos, na san ba za ka rasa 'yan kimtse-kimtsen da za ka yi a yau ɗin idan ka isa Kaduna ba. To baba malam, bari likitan ya fito mu ji ko ta farka. Idan na ga jikin da sauƙi sai mu kama hanya, in kuma abin yayi tsanani sai a canja asibiti kawai. To ba laifi, hakan ma yayi. Sanda ɗawainiya kaji, Allah dai yayi maka albarka, ita kuma Allah ya bata lafiya. Don haka bai iya ce musu komai ba, kau da kansa ma yayi, ya miƙe da niyyar bar musu wurin, sai dai kuma har yayi tako ɗaya biyu ya juyo gare su ya ce, ina fatan cewa babu wacce ta yi kirinkin kiran Hauwa ko Auta a cikin ku ko? Dukanninsu dukar da kansa suka yi, aka rasa mai bashi amsa, don babu wacce za ta so ya sauke haushin ganinsu da yi gaba ɗaya a kanta. Shi fa malam mai iya masa sai Allah. Dan wallahi ko shakka babu da a ce ba su biyo bayan sun zo asibitin ba, sun zauna a gida, tabbas sai ya samu abin magana cewa dan ba a cikin yaransu ne ɗaya ke ciwo ba shi yasa suka zauna a gida, wato in ta mutu ma ko oho. Amma gashi yanzu sun kwaso jiki sun zo sai wani ɗaure fuska yake yi. Kai malam sai dai a bar shi. Uwar gidansa ne ta wakilci sauran da cewa ba mu kira Auta ba. Ita ma kuma Jiddan mun kira ne don mu ji ko Aminatun na da sauran maganin da take sha a gida don mu taho da shi, sai dai ko ba mu samu wayar tata ba har muka taho. Ya jikin nata, ta farka kuwa? Bai tsaya ba ta amsa ba, ya sa kai ya fice. Su kuma sauran matan suka samu wajen zama suna tambayar su Maryam yaya jikin Aminatu. Bayan zaman shiru da jiran tsammanin da suka yi na wani lokaci, sannan ne wannan natsin ta ƙara zuwa ta faɗa musu cewar an canja wa Aminatu ɗaki, sai dai kuma sun mata allurar bacci, ba za su so hayaniya ya sa ta farka da wuri ba. Za mu iya ganin likitan da ya kula da ita? Sarki ya tambayi nurse ɗin. Eh to, bari na yi masa magana, ku biyo ni in nuna muku inda aka maida ta. Ta faɗa yayin da ta juya zuwa wani hanyar daban ba wanda ta fito daga ciki ba. Kira baba sai mu je ya ga likitan ko? Sarki ya ce da Sa'id, to yaya? Ya amsa a yayin da ya juya zuwa waje. Su kuma su Milat ɗin tuni suka rufa wa nurse baya zuwa ɗakin da aka kwantar da Minal ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.